Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkan mu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda take cewa ba zan taɓa cutar da ke ba har abada. A'a, ba haka ba ne. Na amsa ina godiya. Tunda na ji labarin kina asibitin kuma na san ba zai bar ki haka ba shine na kawo miki wannan. Na san zai taimaka miki. Na gode, na faɗa cikin kunya. Sannan na wuce cikin ɗakin na ajiye tare da duba komi a rubuce. Ina ganin zumar na shiga sha. Bayan na gama da shi don kusan rabin goron na shanye. Sai gumba. Wawuyarku ai ba a magana sai da na ci rabin gumbar sannan na nutsu na fara haɗa komi. Na shirya na nufi asibitin tare da Gwaggo Fa'e. Muna shiga na ga matar mijina tana cika tana batsewa. Ya mai jikin? Na tambayi Daura. Uwar Gumaida, ba kya gani na ne? Allah ya baki haƙuri. Na faɗa mata tare da wucewa wurin shi na taɓa wuyan shi. Hayati, ya jikinka? Umma na da sauƙi. Ya maida wa Gwaggo Fa'e. To gwana mai iya jinyar miji. Ba dan ke ba da ya mutu. Dalla cire hannunki a wuyan shi. Sakarya kawai, ana baki girma amma ba kya fahimta. Ba tsoron ki take ji ba, ko da kika samu damar dukar ta ƙyale ki tai. Kuma iyayenta da aka gaya musu cewa suka yi matuƙar ta rayu lafiya, a bar abin kar ya taɓa zumunta da aurensu. Wawuya jaka. Ni nan sai na shigar da ke ƙara, mahaukaciya. Ba sa'ar ki bace domin shekara 7 ta baki, wawuya kawai. Tashi ki koma gidanki can ki ci mugun nufinki. Fata-fata Gwaggo Fa'e ta mata sannan ta fita. Ke kuma ba a shiru, ki riƙe mijinki insha Allahu. Ubangijin talikai yana tare da ke. Na gode Gwaggo Fa'e. To kai kuma ka rage saka damuwa a ranka. Kana da mata biyu, duk lalacewa za ka samu farin ciki. Gyaɗa mata kai yayi ta mana sallama, raka ta ne har waje sannan na dawo. Ina wucewa na ji wasu 'yan koren Darra suna faɗin. Ai Darra sai ta yi da gaske domin an kawo mata kwarkwasa. Murmushi ne sannan na wuce abuna domin na daina mamaki. Sai dai na yi na wasu tunda na shiga ya sa ni na rufe ƙofar muka zauna sai soyayya muke zubawa. Tare da lalacewa a wuri guda kuma ga su da dangi don kowa zuwa yake yana gaishe shi. Tun ƙarfe 8 ya kira Dr. Nu'aim ya zo ya duba shi don zai kwanta ne. Hakan kuwa ya faru, yana fita ya riƙo hannuna muka shiga banɗakin, muna fitowa Adam yana buga ƙofar. Shi ya buɗe ya amshi saƙon shi da ya bashi sannan ya rufe. Gasasshiyar kaza ce sai madara, wallahi ko sabuwar amarya sai haka. Kamar zan yi kuka ya ta ririta ni. Tunda na ci shi ma ya gyara zama ya ci, wato muka koma gadon na kwanta a jikin shi. Wato daren daga ni har shi ba za mu manta da wannan daren ba domin mun raya shi cikin amincin Ubangiji. Har asuba da ƙyar Dr. Hayatu ya bar ni na yi barci har gari ya waye. Barci nake da ke na yi sallar asuba ya kuma neman ƙari na gaji haka na rufe idanuna ina zubar da ƙwalla. Har likitoci suka shigo ina barci, jan su ya suka fita aka ba shi sallama. Sannan ya dawo ya haɗa kayan shi tsaf. Zama ya tare da buɗe duvet ɗin yana sanya tashe ni. Aka doki ƙofar da sauri na ƙwace abuna ina hararar shi. Kamar mahaukaciya haka take buga ƙofar, buɗe ƙofar yayi bayan na gyara jikina. Ina zaune a gadon kamar ni ce mara lafiya. Har yanzu baki hankali ba? Ban san yaushe za ki yi ba. Ya ƙaraso wurina tare da taimaka min na sauka a gadon muka fara ɗibar kayan. Muna fita da shi waje. Har muka gama sannan na tsaya a jikin motar shi ya gama abin da zai yi sannan suka fito. Ba laifi ta saki fuska. Motar da ta ja ni kuma na ja shi a nashi muna tafiya yana min magana. Dan Allah kar ki yi kishin hauka domin ni zai cuta. Ki yi ƙaramin kishi irin na matan da suka san darajar kansu. Ƙarfe 5 za mu bar garin nan domin ina son na yi amarci mai kyau da tsada. Share shi na yi domin na san maganar banza zai ta min.
Haka muka isa gidan shi na ajiye shi tare da ciro kayan shi na kalle shi. Ina ɗage mishi gira, ka shiga cikin gidan. Na sumbaci hannuna tare da hura mishi. I cannot wait to be mine. Na ja motar tare da nufar waje ina murmushin jin daɗi. Shafa kan shi ya tare da damƙe hannun shi ya sumbata, Ruman zan kama ki. Haka na isa gidan Modibo na haɗa kayana ina tuna yadda jikin shi yake rawa tare da jin kamar zai haɗiye ni. Kayan na zuba a cikin akwatina ina murmushi. Kwanciya ne tare da lumshe idanuna ina jin kamar na tafi na same shi. Bayan can kuwa ba ƙaramin rigima suka yi ba inda ta yi ta mishi rashin kunya da rashin mutunci. Ya gaji da halin Darra wallahi, iya haƙuri yana yi da ita. Baya son tashin hankali. Haka shi ma ya haɗa kayan shi ya riƙo hannunta. Ba na son na bar gida muna cikin matsala. Don Allah ki nutsu. Ba na son tashin hankali. Ka iya haɗuwa da wata macen a asibiti amma ni ka ce na yi haƙuri. Wani irin hot kiss da ya sa mata manta da komi daga nan bawan Allah nan sai da ya samu nutsuwa sannan ta samu nutsuwa ga cikinta da ya hana ta sakat. Bayan sun nutsu ya wanka har yanzu zuciyar shi tana wurin sabon burin shi. Har lokacin tafiyar shi sai da ya yi da gaske sannan ta bar gidan tare da nufar waje. Kamar za ta yi kururuwa bai damu ba. Ya kira Adam ya zo ya ɗauke shi suka nufi gidan Modibo. A nan ya same ni ina shan farfesun cocktail. Bayan na gama na zuba mishi shi ma ya sha sannan muka musu sallama. Inda ya ce musu zan tafi na ga likitan kunne na ne. Fatan nasara suka min tare da bani haƙuri akan abin da ya faru. A raina na ce da kun daina damun kanku domin shi kan malam a ji tsoron Allah a daina kifa mutane domin na san ba likitan kunne zan tafi gani ba. Na faɗa ina dariya, jan hanci na yi tare da cewa sweetness za ki karya ni. Girgiza kai ya tare da ƙoƙarin ƙwace hanci na ina rufe hannuna kamar zan yi kuka. Bakin shi na ji a kumatuna nuna mishi gaban motar na taɓe bakin shi yayi lokacin da ya samu nasarar. A daddafe muka isa airport muka gama komi sannan muka nufi Abuja. A can kan hotel ya kama mana. Kafin ya dawo na sha maganin wurin Gwaggo Fa'e. Ko da ya dawo hira muka baje a tsakar ɗakin bayan mun ci mun ƙoshi. Bature ya yi gaskiya da yake cewa journey is end if love meeting each other. Shi ne al'amarina da Dr. Hayat domin tun kafin mu bar ƙasar yake amayar min da soyayyar shi mai garɗi. Haka muka kusan cinye kanmu, washe gari muka wuce Saudiyya. Duk da ƙarfin zuwanmu ibada ce bai hana mu sheƙe soyayyar mu ba. Haka har gidan Dr. Goni ya kai ni aka bani magani tare da addu'a. Matar shi mutuniyar kirki ta haɗa min maganin gyaran jiki. Ranar ba mu haɗu da Dr. Hayat ba sai da misalin 12 na dare da ya zo ɗauka ta nan ya ta haɗiye yawuna mishi. Ina shiga ɗakin ne maza na shige ban ɗaki na saka ki wanka ne sosai sannan na gyara jikina na fito. Yana tsaye sai wani hura hanci yake shi nan na ɓata mishi rai. Dariya ne sannan na ci gaba da abin da nake domin ni dai dariya yake bani. Yana gamawa ya fito ya same ni. Wucewa zai yi kawai mutumin nan ya yi min dukan wasa. Na ce mishi ina tausaya maka ne fa saboda ummunmu. Kar ka ce fa na yi mata ba daidai ba. Wato dai kin gama raina ni. A hankali na fahimci al'amarin shi, waye shi kan shi, me yake so da yanayin jikin shi, me ya fi buƙata. Kai jama'a. Matar Malam Gwani ita ta kuma buɗe min idanuna da wasu abubuwan kayan mata masu kyau, turarurruka da na ci. Babu iyaka shi kanshi ce min yake ‘yar aljanna domin idan kana da kyau ka haɗa da wanka. Tun rigimar da muka yi a Koriya ba mu kuma samun matsala da shi ba har yau duk da akwai irin su ƙananun rigima ba a rasa su. Na yi ƙoƙarin kiyaye duk abin da baya so, na kame kaina idan ba shi ya buƙaci magana daga gare ni ba. Ba na mishi magana tun bai gane hakan ba har ya fahimci yadda nake da haƙuri. Sai da ya faɗa min kuma yana jin daɗin yadda nake nunawa a koda yaushe. Babban abin da yake ba shi ƙwarin gwiwa kaina yadda na san darajar kaina da ciwon kaina. Ba na hayaniya ko hargagi. Satin mu 3 muka wuce Indiya, inda suka yi wani mitin na manyan likitoci. Bayan sun gama ya ɗauke ni zuwa South Africa inda muka kwashe sati 2 sannan muka dawo Abuja. A nan ya bar ni ya wuce Yola, daga Yola ya nufi Gombe. Ganin ban biyo shi ba hankalin matar shi ya kwanta. Nan suka shiga rayuwarsu kamar da can baya, ni kuwa sati na ɗaya muka nufi Yola da ummanmu.
Haba, tun da aka ce ina hanya hankalin innar mu ya tashi domin gani take kar na zo na rasa abin da za mu ci. Sai ƙarfe 2 muna shiga Mubi, a falon Alhaji Babba na zube na fara gaishe shi, sannan ya kalle ni ya kalli ummanmu. Ikon Allah, ki ga yarinyar nan yadda ta ƙara girma kamar ba ita ba. Gashi ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali. I mana kawu, babu abin da kwanciyar hankali ya bari. Tashi ne na shiga cikin gidan, yara kamar za su kada ni. Haka na bi part part na gidan na gaida kowa, sannan na dawo ɗakinmu. Na zauna a gaban innarmu da take goge ƙwalla time to time. Abincin da ta zuba min na ci, sai da na kai lomar na ji wani irin kuka ya zo min, ture abincin ne na rungume ta tare da sakin wani irin kuka. Inna bayana take shafawa tana faɗin barakallah. Faɗa take tana nanatawa har na shiru. Nan muka ci gaba da hira har ummanmu ta shigo. Aka kawo mata abincinta muka baje muna hira. Barci ne ya ɗauke ni, can sama-sama na ji muryar ummanmu tana faɗin wallahi kar na ga ƙafarka a Mubi. Zan dawo maka da taka. Kar na ga ƙafarka a Mubi, zan taho maka da matarka. Hajiya, sai haƙuri domin dai ga ni nan a falon Alhaji Babba. Gyara kwanciya ne tare da lumshe idanuna, kin gan shi ko baya jin magana haka. Dr. Hayat ya taso da zaƙin bakina, na gaya mishi ga mu a hanyar Yola, shine ya ce min kina son ganina ne. Na ce mishi i, ashe da gaske zai kwaso jiki ya zo. Ina jin su sama-sama gaisawa da inna suke. Suka watse abinsu suka nufi cikin gidan su inna. Mutumin yana ganin an watse na ya buɗe ya fara tashi na a magagin barci na buɗe idanuna, meye kuma? Na kafe shi da idanu. Tura baki na ina gyara kwanciyata na ce mishi Allah ya sa umman mu su zo. ‘Yar baƙin ciki, idan suka zo kunyata ki zan yi. Ya faɗa tare da jan zip ɗin wandon shi kamar mara gaskiya. Wallahi tunda kika gaya min ga ku a Yola, na bi jirgin Gombe to Yola. Ina matuƙar kewarki kamar na cinye ki haka. Idan suka shigo fa, ‘yar nan ba shigowa za su yi yanzu ba. Ba ki san yadda matan nan suke son yawan zumunci ba. Ai har dangin dangarere sai sun gaishe shi. A cikin sati ɗaya da na yi na fahimci na yi masifar kewar shi. Kuma ummanmu ma ba daga nan ba, ta iya haɗa min magani na musamman, sai gashi mun ƙure juna. Dama shi ke ƙure ni, yau sai gashi na ƙure shi. Ina son Hayatuddin da dukkan rayuwata, ina ƙoƙarin mishi adalci. Ban taɓa tsanar Darra ba, don na san dole ta ji zafina. Don haka a falon ina muka kashe arna kamar ya san ba za su dawo da wuri ba. Har muka gama ya tafi masaukin shi, ni ma na yi wanka sosai na gyara falon. Ina cikin saka kaya ne ya kira ni a waya. Nan ma ɓata lokaci muka yi kafin muka yi sallama. Kicin na shiga na fara haɗa tuwon semo, miyar kuka, na gama sannan na tura Sa'ad ya sayo min 'ya'yan itace. Na mishi juice na saka a fridge. Ba su shigo ba sai dare, ya haɗa kaya na a basket na nufi wurin shi. Muka tafi masaukin shi, ni da na zo ganin gida tun da mijina ya zo. Ba su kuma gani na ba, har mamakin kaina nake. Yadda na manta da komi na maƙale wa mijina. Ranar da ummanmu za ta koma shine muka dawo, a lokacin ƙannena suka zo. Kamar za su ɗauke ni, duk wani motsi na akan idanunsu. Yana murmushi har muka fito kakannina na min tsiya. Wato shine ka ɗauke mana ita to? Ka yi na kuɗinka. Murmushi ya sannan ya ce musu sha'anin tsufanku ne ya sa na ɗauke ta kar ta shafa. Nan aka yi ta min dariya tare da janyo ni. Taro ni ya tare da jana cikin motar shi, a nan dai muka masa sallama, kai haba kowa sai da ya yi maganar na samu miji. Ƙarfe 1 na rana muka iso Yola, a tare muka wuce airport. Ummi kam cikin Yola ta shiga gidan su Hamma Babangida. Ƙarfi da yaji ya hana ni, wai salon ki je ya ganki ya haɗiye yawun matar shi da ya rabu da ita. Ke ko Safdar bai kai ni kishin ki ba. Share shi ne domin da zarar an fara haka yake hana ni magana. Mun isa Gombe lafiya lau, gidan Modibo ya ajiye ni sannan ya wuce gidan shi. Duk da babu laifi ta amshe shi hannu biyu amma na kasa na tsare. Da yamma ya shigo gidan ya nuna min side ɗina, ya ƙara min kaya sosai. Mutum ne ma'abocin son farin abu, shi yasa komai na gidan ya kasance whiter da grey. Tun da ya kai ni ɗakina na ɗauke wasu ne na girki, shi ma ina dafawa da yawa na kai asibiti. Idan ya tashi break ya zo mu ci.
Hakan bai hana a samu munafukan da suka gaya mata ai ina kawo abinci asibiti da shi muke ci. Haka ta yi ta bala'i, ga ciki ya tsufa, haka ta yi ta masifa ba halin zuwa. Da ke kwana bibbiyu yake mana, ranar da ta amshi girki har zuwa take ta duba meye na girka kafin ya fita. Ni kuwa ba ta gabana. Idan na riga shi dawowa ina shiga gidanta na ganta zan nemi tsarin Allah akan sharrinta. Haka muka yi ta fafatawar Allah ya sauke ta lafiya inda ta samu ɗa namiji. Wayyo Allah na. Nan kanta fa ya shiga rawa tare da jin ita wata ce ta haifi namiji. Tunda ta haihu suka saka ni a gaba da fitina da tashin hankali, wai na ƙi zuwa gidanta na zauna dan Allah bai bani cikin ba. Kuma kullum da safe ina shiga na duba su, kawai fitina ce irin na ɗan adam. Tunda na fahimci suna nema na da magana na daina yarda ina zuwa sosai. Ko da na je ba na ɗaukar bebin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.